Gaggawa ka dinga kyautata wa iyayenka. Uwaisul Qarni bai taba ganin Annabi Muhammad ba, amma Annabi zai bar duniya ya ce akwai wani mutumin Yamal mai suna Uwaisul Qarni. Annabi ya ce wa sahabbansa, duk ran da kuka haɗu da Uwaisul Qarni, ku ce na ce shi ɗan aljanna ne, in ji manzon Allah. Annabi ya ce kuma ku sa ya yi muku addu'a, duk abin da ya roƙi Allah, Allah yana amsa. Sayyidina Abubakar, bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi halifanci a wani ƙaulin shekara 2 da wata 6 ya yi wafati. Sayyidina Umar ya anshi halifanci. Mutanen Yamal na shigowa, Sayyidina Umar na bayan gari yana: "Hal fikum Uwaisul Qarni? Hal fikum Uwaisul Qarni? Hal fikum Uwaisul Qarni?" Faqala Uwaisul Qarni: "Ha ana Uwaisul Qarni, gani ni ne Uwaisul Qarni." Sai na Umar ya jawo shi gefe, ya ce, "Dan Allah kai min addu'a." Ya ce, "Me buƙatar ka?" Ya ce, "Ka roƙa min Allah ya azurta ni da mutuwar shahada." Ya ce, "Allah ya sa kai mutuwar shahada." Ya ce, "Ka ƙara roƙa min Allah." Ya ce, "Me kake buƙata?" Ya ce, "Ka roƙan min Allah subhanahu wa ta'ala ya bani aljanna." Yana cikin al'ashara almubashiruna bil janna, amma duk da haka Sayyidina Umar yana ta roƙon dai Allah dai ya bashi aljanna. Yanzu kai Annabi zai ce ga wani nan, in ya roƙon Allah, Allah zai amsa. In ka je wurinsa, ai wani na zuwa zai ce ka roƙa min Allah, ya ce me kake so? Ka ce a cire Tinubu a ɗora shi. Mai ɗan imani imanin ne zai ce a sauke Ƙaura ya ɗare. Amma ku dubi Sayyidina Umar, yana roƙon Allah shahada, yana roƙon Allah aljanna. Bayan Uwaisul Qarni ya game masa addu'a, ya ce, "To, Annabi ya ce in gaya maka kai dan aljanna ne." Uwaisul Qarni ya ce, "Ni da ban taba ganin annabin ba?" Ya ce, "Ya ce mu gaya maka kai dan aljanna ne." Kawai sai na Umar ya tafi ya bashi wuri. Uwaisul Qarni ya zagayo, ya shiga garin Madina, yana ta tambayan ina Sayyidina Umar. In ya zo nan a ce ya koma ya tafi wuri kaza, in ya je can a ce ya tafi wuri kaza. Can ya hango Sayyidina Umar a kwance a kan yashi, ya yi fulo da dutse. Kaji shugabanni na gaskiya, masu imani, masu adalci, masu tausayin talakawansu. Uwaisul Qarni ya hango Sayyidina Umar, ya ce da shi, "Hakamta adalta fanimta, ka yi hukunci, ka yi adalci, shi yasa ka samu natsuwar kwanciya akan yashi. Duk wani wanda ya ce maka shi shugaba ne mai adalci, ya zo ya kwanta a ƙofar gidansa, ya zo ya kwanta a ƙofar gidansa. Ko da sarkin kuɗin miya ne kuwa, ya zo ya baje, ya zo ya baje a ƙofar gida ka gani in wani bai yi miya da shi ba. Allah ka gafarta mana. Ya zo ya taba Sayyidina Umar, bai san Sayyidina Umar bane ya kwance wanda suka haɗu da shi ɗazu a bayan gari. Sayyidina Umar na tashi, Uwaisul Qarni ya juya zai gudu, Sayyidina Umar ya zara takobi ya bi shi, ya ce, "Ko ka tsaya ko ka riga mu gidan gaskiya." Ya tsaya, jikin shi na rawa, ya ce, "Lafiya?" Ya ce, "Ai kai ne mutumin da muka haɗu da kai ɗazu ka ce Annabi ya ce ni ɗan aljannan." Ya ce, "To ni ban san ka ba, shine na zo in ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji wannan maganar a bakinsu." Ya ce, "Ni ban taɓa ganin Annabi ba." Ya ce, "Annabi ne ya bar mana sallahu cewa kai ɗan aljanna ne. Ka samu labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana so ka zo Madina ka yi imani, amma jinyar mahaifiyarka ya hana ka ka taso ka zo Madina. Wannan jinyar da ka tsaya yi na mahaifiyarka, Allah ya baka aljanna." Ba magana Allahu akbar ba ne, in an tashi wazi sai wa mamanka nama ka bata ta ci.